Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Akwai wanda suka tambaya da ake sai da username na Telegram. To gashi nan zan yi muku bayani, takaitaccen bayani ne wanda ba dai lallai ya gamsar ba, amma kun bi process ɗin za ku yi abin da ya kamata. Da farko abin da za ku fara yi shine, idan kun shigo, in kun danna link ɗin da na ajiye muku, gashi nan kafin bidiyon zai kawo ku cikin wannan website ɗin. Duk browser da kake amfani da ita, ko Chrome ko ma wani irin browser ne, to kuna shiga daga cikin nan za ku ga mutane ga su nan wanda suke duka sun sa ne za su sayar da nasu. So abin da za ku fara duba daga sama shine akwai connect TON, gashi nan, sai ku danna. Idan kun danna, ko ma dai wace wallet kake amfani da ita, ni ina amfani da Tonkeeper, na danna Tonkeeper, zai kai ka cikin Tonkeeper, gashi nan. To kun shiga, gashi nan ya kawo mu, za mu yi connecting. So gashi nan ya yi connecting kamar yadda kuke gani. Yanzu zai maida ni cikin wannan browser ɗin, gashi nan ya ce in zaɓa. So da Chrome nake using, na koma cikin Chrome. Idan na danna wannan wajen ɗigo guda uku nan, gashi nan a daga sama kuna gani, gashi nan wallet ɗina ya connecting. Abin da za ku fara yi shine a ƙasa again, gashi nan akwai connect Telegram, sai ku danna shi. Idan kun Telegram, gashi nan ya kawo mu nan, sai ku danna accept. In kun danna accept ɗin nan, ba inda zai kai mu sai cikin Telegram. Gashi nan daga sama sun min notification, zan danna kansa, gashi nan ya kawo ni, sun ce na yi connecting, gashi nan na yi connecting da shi wancan website ɗin. So zan koma cikin website ɗin. In na ƙara komawa inda muka fito, gashi nan daga sama za ku ga Tonkeeper na yi connecting, daga ƙasa za ku ga Telegram ina yi connecting. Me ya kamata yanzu a ce an yi? Abu na gaba shine gashi nan convert to collectibles. So za mu shiga cikin sa. Idan mun danna cikin sa, sai in danna wannan place ɗin, gashi nan place, sun ce min in buɗe wannan bot ɗin, zai kai ni cikin Telegram kenan. So na buɗe bot ɗin, ma'ana shi inda zan je in sai da abun. Gashi nan da ƙasa in kun duba, gashi nan sun ce in danna confirm auction ko decline. Okay, sai in danna confirm ina, ma'ana na yadda cewa zan sayar musu kenan. Gashi nan sun ce in saka two step verification, zan saka confirm, sannan in saka password ɗina kamar yadda kuke gani. Okay, muna gama sa password sai mu danna shi ya wuce. Gashi nan sun ce min successful yayi. Gashi nan in danna wannan return to fragment ɗin nan. So da baran danna ba, ko zan yi minimizing in koma cikin wannan ina. Gashi nan sun ce in sa kuɗi da nake so a siya wannan username ɗin nawa. So nan abin da suka kawo mini, sun kawo mini TON 10 ne, ma'ana dala 58 kenan. Ni dai 100 nake buri, na saka 100 ya koma dala 500. Sai in danna create. So muna danna create ɗin, gashi nan sun ce auction created. Wanda shikenan, sai ka jira mai siya, sai mu danna close ɗin nan. Kana haka shikenan ka saka abunka a kasuwa. Gashi nan kana jiran abun da za a kawo maka. Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Kun gane abun ba shi da wani wahala. To amma kuma abu ne na haƙuri, kamar yadda Injiniya Adam Muhammad Muktar ya faɗa a posting ɗinsa, dole sai an yi haƙuri har sai an samu mai siya. To kana haka ka gama, shikenan sai ka jira Allah ya kawo mai siya. Allah ya bada sa'a. Gashi nan ana in kun duba, gashi nan Telegram sun mini notification, gashi nan "Release of MC has just been placed for auction by its owner with a minimum bid of 100 ton." Kun gane? So idan kun shiga, gashi nan zan shiga in gani, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a dace, a gama lafiya.